Hedkwatar Najeriya ta karyata labarin da ke yawo cewa babban hafsin rundunar Laftanar Janar Taoreed Lagbaja ya mutu. Rundunar ta ce babu ƙanshin gaskiya a labarin mutuwa ko rashin lafiyarsa, inda ta bayyana cewa Janar Taoreed Lagbaja ya tafi hutun aiki ne. Sanarwar da kakakin rundunar Manjo Janar Onyema Nwachukwu ya fitar ta bayyana cewa kafin tafiyar Laftanar Janar Taoreed Lagbaja hutu, sai da ya damƙa ragama jagorancin rundunar a hannun daraktan dokoki da tsare-tsare Manjo Janar Ibrahim Bagudu Abdulsalam. Ya bayyana cewa a halin yanzu Manjo Janar Ibrahim Bagudu Abdulsalam shine muƙaddashin babban hafsin rundunar sojin ƙasa ta Najeriya, kuma yana gudanar da komai yadda ya kamata. Onyema Nwachukwu ya ci gaba da cewa rundunar da sauran rundunonin tsaron Najeriya suna da kyakkyawan tsarin gudanarwa da shugabanci domin tabbatar da komai na tafiya daidai idan wanda ke kan wata kujera ya yi tafiya ko idan Allah ya yi. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta janye babban jami'in tsaron shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu Adeboyega Fasasi daga fadar shugaban ƙasa. DSS ta maye gurbin Fasasi da Rashid Atanya Lawal mai mukamin mataimakin darakta a hukumar, kuma tuni ya fara aiki a fadar shugaban ƙasan. Majiyar ta kuma ƙara da cewa daraktan janar na hukumar Tosin Ajayi ne ya aike wa Tinubu takardar neman izinin tura Fasasi kwas ɗin saboda muhimmancinsa. Masu masaniya kan yanayin aikin DSS sun bayyana cewa maye gurbin Fasasi da hukumar ta yi ba bakon abu bane. Suna masu bayyana cewa shi kansa ya kamata ya san da hakan domin abu ne da aka saba yi a hukumar. Majiya ta bayyana cewa kasancewa sabon shugaban hukumar ya fara aiki, akwai buƙatar ya sauya wa wasu wuraren aiki, musamman waɗanda ke da kusanci da shugaban ƙasa. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon fashewar tankan man fetur a Jigawa ya kai mutum 180 zuwa yau Litinin, kamar yadda mazauna garin suka shaida manema labarai. Lamarin ya faru ne a ranar 15 ga watan Oktoba, inda wata motar dakon mai ta tashi daga Kano zuwa Guru. Sakamakon faduwar da ta yi, hakan yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 100 nan take tare da jikkata wasu da dama. Fashewar ta zama wani mummunan tashin hankali na farko a garin na Majiya, al'ummar da akasarinsu manoma ne a jihar Jigawa, waɗanda suka shahara wajen haɓaka tattalin arziki da noma a jihar. Cibiyar wayar da kan al'umma kan shugabanci na gari da tabbatar da adalci Kaja ta goyi bayan shirin hukumar ƙidaya ta ƙasa NPC reshen jihar Kano na amfani da yawan al'umma da ake da su wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Shugaban cibiyar Kwamarat Kabiru Sa'id Dakata ya bayyana hakan bayan kammala muƙalarsa a rana ta biyu na taron ƙarawa juna sani da hukumar NPC ta shirya a garin Zaria da ke Kaduna. Kwamarat Dakata ya ce idan hukumomi da matakai daban-daban suka wayar da kan al'umma muhimmancin sana'o'i maimakon dogaro da aikin gwamnati, hakan zai taimaka wajen rage yawan mutanen da ke dogaro da wasu. Kwamarat Dakata ya ce duba da halin matsin rayuwa da ake ciki, lallai akwai buƙatar al'umma su yi watsi da shirin inganta rayuwarsu su ci gaba da shiri wajen inganta rayuwarsu. Hukumar Hisba ta Kano za ta gurfanar da dakataccen kwamishinan jihar Jigawa Awwal Ɗanladi Sankara, wanda ta kama da zargin haƙewa mata aure. Babban daraktan hukumar Malam Abba Sufi ne ya tabbatar da hakan da safiyar yau Litinin. Idan za a iya tunawa dai, hukumar Hisba a nan Kano ta kama Awwal Sankara a wani kango a nan Kano da wata matar aure suna keɓewa. Sai dai wanda ake zargin ya musanta zargin keɓewar da matar auren cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis, inda ya ce an yi hakan ne don a zubar masa da mutunci. Tuni dai gwamnan Jigawa Namadi Ɗan Moɗi ya dakatar da shi ya kuma kafa kwamiti domin binciken lamarin. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya taya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso murna cika shekaru 68 a duniya. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar. Cikin wani sako da gwamnan ya wallafa a shafinsa na sada zumunta wanda ya ɗauki hankalin al'umma musamman 'yan siyasa da ke tabbatar da biyayya ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya rubuta cewa ya zama wajibi na miƙa saƙon taya murna kasancewarka a matsayin jagora kuma shugaba wanda na aiki da kai tsawon shekaru 38 da suka wuce. Gwamnan ya ƙara da cewa lokacin da na aiki da Kwankwaso na koyi abubuwa da dama waɗanda suka taimake ni a rayuwa, don haka nake miƙa saƙon taya murna zagayowar ranar haihuwar mai gidana shekaru 68 a duniya. Mai martaba sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu ya taya mai martaba sarkin Gaya Alhaji Abdulkadir Aliyu murna bashi sandan girma da gwamna Abba Kabir Yusuf yayi. Sarkin ya bayyana haka ne lokacin da ya ziyarci garin Gaya a wani ɓangare na bikin ba da sanda.
Da ya gudana a masarautar. Muhammadu Sanusi ya gode wa gwamnan Kano bisa ƙoƙarin da ya yi na dawo da sarkin, sannan ya shawarci al'ummar garin Gaya da su zauna lafiya. A nasa ɓangaren, mai martaba sarkin Gaya Alhaji Dr. Aliyu Ibrahim Abdulkadir ya gode wa gwamnan Kano bisa karrama shi da ya yi. Taron ba da sandan girman dai ya samu halartar da yawa daga cikin hakiman Kano wanda suka mara wa sarkin Kano na 15 Alhaji Khalifa Muhammad Sunusi na biyu.